Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da dawowa a wannan shiri na bayani da ake ma mai azumi a likitance a wannan tasha mai albarka, Africa TV3. Ko muna muku barka da shan ruwan wannan rana ta 27 ga watan Ramadan. Muna fata an sha ruwa lafiya, kuma za mu ci gaba da bayani. A jiya mun yi maganar kansa wanda take galabaitar da mutum har ya zama na cewa ya cancanta likita ya bashi shawara cewa ya aji azumi. Kamar yadda muke magana, akwai kansan da watakila za a iya haƙura, za a iya yin azumi da ita saboda ba wai ta ci bane. Dan ko a turancin likita, kansa nau'i biyu ake cewa: akwai benign cancer, akwai malignant. Benign shine wacce ga ta nan dai misali, amma tumor kenan ake kiran shi. Misali da zan bayar a benign shine misali irin maƙoƙo. Idan duk wani ya san mai maƙoƙo, an san a ƙauye za a ga mace da maƙoƙo ko namiji suna yawo da maƙoƙon sai su shekara da shekaru ba abin da ya musu. To wannan shi ma wani nau'i ne na kansa, amma shi benign cancer ne, ya kumbura ya wuce gona da iri. Ai dama abin da muka ce shine an zo ana gini, sai a samu ɗan koyo ta yaɓa siminti har gurin yayi doro ko yayi ba daidai ba. In ba oga ya gani ya sassaƙe gurin ya gyara shi ba, to za a samu matsala. To shi ma maƙoƙo abin da yake kawo shi akwai hyperplasia ake ce mishi, hayayyafan ƙwayoyin halitta na wani gland a nan, thyroid gland ake ce mishi, a maƙogwaro yake, wanda sai ya kumbura ya kumbura ya zo, amma dai za a ci gaba da rayuwa, ba matsala. Wannan irin wannan nau'in ciwon bayan da za a ce wannan mutum ya aje azumi, wannan ba za a ce azumi ba. Misali da zan bada a nan gurin shine, misali akwai yara a unguwa, watakila sun kangare. Kangarewar yara, suna ɗan ɗauke ɗauke haka, suna rashin ji da rashin gani, amin, da rashin jin magana. Ai akwai wanda sai ba idon kowa ne za su yi, ana ce musu ɓarayin zaune. Wanda suke ɓarayin zaune, misali idan aka ɗan yi shanya, kowa ya fita a gida ba kowa, ko kuma zo su yi sallama, "Salamu alaikum, salamu alaikum," sun ji ba ansa ansa ba, sai su leƙa, sai su shiga, sun ga wani abu an aje shi ba su su ɗauka su tafi. To waɗansu muke ce musu ɓarayin zaune. To irin waɗannan in dai an sa ido ba abin da za su iya yi. To za a iya ce musu wannan misali benign. To shi ma kansa ɗin akwai ciwon da zai zo ba ya galabaitar da mutum bane, amma dai matsala ce. Wani lokacin za a ga misali mutum yana da wani ɗan abu ya fito mai laushi, ana ce mishi lipoma, sai a ce ai kitse ne ya zo ya dai gurɓata halitta. Misali kaga kama dai a ce a jikin mata, shi namiji ina ganin watakila kamar yadda marigayi Man Jafar yake cewa, shi adan namiji ai shi ne dama ya fito da watakila da murɗaɗɗen mutum, watakila yana muzurai kamar ɗan watan Samudawa. Amma su mata suna buƙatan watakila kar abu ya gurɓata musu halitta, ko ya aka ga wani ɗan kumburi haka ya fito da wani wane ne, to ina ganin ya kamata abin. To shi ma wani ana ce mishi lipoma, shi ma wani kansa ne, amma shi benign ne. Shi ma aka cire shi dai zai kyautata halitta ta kyau gani da sauransu. To amma wannan ba zai hana azumi ba. Saboda haka kamar yadda muka yi magana, shi likita shi ya kamata ya fahimta nau'in irin ciwon da ya kamata a ce watakila an ce da mutum ya haƙuri ya bar azumi har sai ya samu sauƙi. Ina ganin watakila mutane sun fahimci dai wannan. Kuma ciwo shi in yi tsanani, ai ko da suke zaune mutum sun ciwo ya yi tsanani, sun san kuma wanda bai da tsanani. Kamar yadda ne magana, zan ci gaba da nanatawa dai, banda ulcer. Gaskiya a yi haƙuri, ulcer a fahimce ta, a san menene ulcer nan. Mutane da yawa suna gujewa azumi saboda suna fakewa a bayan ulcer, wanda kuma ina ganin a addini, inda a ce ana shari'ar musulunci, waɗansu ya cancanta a kama su ma a musu bulala, da likitocin da ma wanda suke gudun azumin. Wannan gaskiya laifi ne babba, saboda ba kowane ciwo ne ulcer ba. Yawanci kamar yadda muka yi magana, abinci ne kawai. To wannan kenan. To sai nau'in cututtuka, mun yi maganan zazzaɓi, mun yi maganan watakila kansa. To idan akwai misali ciwon da dama yana nan, misali ciwon siga ko wani amai da gudawa wanda ya tsanani, ko ciwon hawan jini. Ciwon hawan jini da ciwon siga za su iya zuwa da matsaloli, complication ake ce musu, wanda za a tafi da mutum asibiti emergency. To dama mutum ya riga ya tafi asibiti hajaran majaran, ai wannan ina ganin ba ma maganan, dan da ya je ma watakila za a sa masa drip, a fara sa bulkodi da sauransu, wannan ba maganan azumi. So duk wani case ɗin da ya tashi a matsayin emergency, to gaskiya fi sabilillahi wannan ina ganin ba ma maganan azumi ta farko. Wallahi a ce mutum za a bashi magani ce shi ba zai sha ba. In ka zo asibiti hajaran majaran an kawo ka, ai sai ka haƙura kuma ka bar shi. Duk wanda yake case ɗin emergency, medical emergency ne, shi ma wanda likita ya tantance emergency ne, saboda a yanayin rayuwa akwai emergency da yake zuwa ba na gaske ba, muna ganin su. Wani zai zo yana birgima, yana rawa, amma ba ciwo yake yi ba. So ya kamata likita ya tabbatar da cewa shi ne. Zan ba da ɗan misali a nan gurin.
Akwai lokacin da ba zan faɗi garin ba, ba zan faɗi kuma lokacin ba. Wata mata aka kawo ta asibiti, ta zo tana suma, mijin duk ya rikice ya ruɗe. Aka kawo matan nan tana ta suma, sai aka ce to ina katin ta? Ya tafi da gudu mota, ko takalmi ba shi da zai ɗauko kati. Yana fita sai ta tashi ta ce, malam likita, da Allah ku caje shi da yawa. Sai ta koma ta ci gaba da suma irin ita ba ta za abin nan ba. Aka dawo duk babaki ya rufe mutane. Wannan mata wani irin abu ne haka? Ta zo sai da ta samu sauƙi aka abin nan, sai aka ce to ke me yasa kika ce a caji mijin ki kuɗi? Wai wallahi yana kashe kuɗin a waje ne, mata yake kashewa, wanda ya kashe a asibiti. To wannan kaga abu ne wanda likita ya kamata ya tabbatar da wani emergency ne tukunna a kamun a ce ya abin nan. To a nan gurin za mu tsaya saboda lokaci yayi, insha Allah gobe za mu dora. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.